Tun da fara da ya ƙorafe-ƙorafe daga ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyi a nan Kano ne suka yawaita ga hukumomin tsaro da har ta kai ga bayan matsin lamba ya nisa. An kamo Mubarak Dr. Bala Muhammad a ranar 28 ga watan Afrilu na shekarar 2020 a gidansa da ke jihar Kaduna, biyo bayan kalaman ɓatanci da kuma ta da zaune tsaye. A lokacin da aka gurfanar da Mubarak Dr. Bala Muhammad a gaban babbar kotun mai lamba 4 da ke sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Faruku Lawan, an karanta masa tuhume-tuhume guda 18, waɗanda tuhume-tuhumen gabaki ɗaya dai sun dunkule akan kalaman ɓatanci ta da zaune tsaye a shafin sa na Facebook, kalaman da tun a wancan lokaci Mubarak Dr. Bala Muhammad ya sha musantawa. To sai dai a lokacin da aka yi zama tara a wannan shari'a da ake yi a yau dai 5 ga watan Afrilu na wannan shekara da muke ciki, an kawo ƙarshen shari'ar. To sai dai gabanin zuwa wannan gaba, lauyan da ke tsayawa Mubarak Dr. Bala Muhammad, Barista James Ibo, ya sha roƙon wanda ake tuhumar, wato Mubarak, da ya canza tunaninsa na canza amsar da ya ba wa kotun na cewa ya amsa tuhume-tuhumen da ake yi masa. Kafin da ya zuwa wannan gaba, rahotanni sun bayyana cewa shine shugaban ƙungiyar masu ja da samuwar mahalicci ta ƙasa, matsayin da tun a wancan lokaci jama'a da dama a nan Kano suka shayin Allah wadai da shi. Daga bisani dai Barista James Ibo ya shaida wa kotun cewa wanda yake tsayawa ya amsa waɗannan tuhume-tuhume guda 18 ne da ake masa sakamakon damuwa da ta yi masa katutu a ransa da kuma tsoro da aka dinga bashi a lokacin da ya zaman shekara 2 a gidan ɗan Kande. Sai dai a kalamansa na ƙarshe a gaban kotun, Mubarak Dr. Bala Muhammad ya bayyana cewa ba dai kamar abin da lauyan nasa Barista James Ibo ke cewa ba, shi kam yanzu ya gamsu cewa ya aikata waɗancan laifuka. Har ma ya ƙara da cewa rubuce-rubucen da ya yi a shafin sa na Facebook ba wai yayi ne domin ya kawo yamutsi da hargitsi a jihar Kano ba, har ma dai a cewarsa daga yanzu ya ɗau alkawarin koda a nan gaba ba zai ƙara irin waɗannan kalamai na sakin layi ba. Ire-iren waɗannan shari'u dai na tuhumar kalaman ɓatanci, wannan dai shine karo na huɗu a ƙasa da shekaru 10 da aka samu a nan Kano. Al'amarin da a halin yanzu dai abin jira a gani lokaci yadda shi wanda ake tuhumar Mubarak Dr. Bala Muhammad zai shafe shekaru 24 a gidan ɗan Kande bayan da ƙungiyoyi da dama suka yi yunƙurin fitar da shi akan tuhume-tuhumen da ake masa. To amma dai daga ƙarshe sai gashi ya amsa da kankin kansa. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.